Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu a faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya kawo mu wayan garin safiyar ranar Lahadi, inda tuntuni an fara gabatar da karatu na safe a wannan farfajiya na Pantami Township Stadium da ke garin Gombe, na wa'azi na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawan marigayi al-marhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wacce take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir. Masu kallo, kamar da kuke gani, ana nan ana ci gaba da gabatar da wa'azi. Wanda yake kan mimbari a halin yanzu yake gabatar da wa'azi shine sakataren majalisar agaji ta ƙasa, Ustaz Muhammad Muhammad, kuma kwamishinan sufuri na jihar Filato, shine ke gabatar da wa'azi a halin yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nankwanta mishi alkhairi. Kamar da kuke gani, ga al'umma mahalarta wannan wa'azi, sauran 'yan jami'an tsaro, sauran 'yan social media duka ga su nan a nan. Insha Allah ga shi kuma in Allah ya da nan ba da jimawa ba shugaban majalisar malamai, jagoran mu na ƙasa gabaki ɗaya, yana kan hanyar shigowa. Da sautin motocin shi suna ƙoƙarin karasowa. Kamar da kuke gani, malam yana kan hanyar shigowa, insha Allah yana dab da shigowa. Dan saurara kaɗan, za mu ga shigowar Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir cikin wannan fili. Allahu
Akwai abubuwan da ya kamata ya samu kariya da tsaro daga gare ka kai da aka ba wannan kyautar. Kamar yadda wanda aka ba shi kyautar dukiya yake ƙoƙari dare da rana wuri da cewa ya tsara wannan dukiyar, wuri da cewa dukiyar nan ta ci gaba. To kai ma ya kamata a ce mai kana jin cewa
Kamar da kuke gani, tsare-tsaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna kenan, kowa da aikin shi. Kamar da kuke gani, ga wayannan da suke gabatar da aiki na wayarin na kayan sauti domin sauti ya isa inda ake buƙata. Sauran 'yan uwa abokan aiki, 'yan agaji, disciplina da sauran 'yan uwa abokan aiki duka kamar da kuke gani. Allahu akbar. Da kuma sashin na social media.
Ba abun mamaki ba ne daga wanda yake ba shi da imani, wanda yake
Ku saurara kaɗan, in Allah ya yarda malam yana gab da shigowa cikin wannan fili mai albarka. Kamar yadda na faɗa tun farko, wanda yake gabatar da wa'azi a halin yanzu akan mimbari na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna shine sakataren majalisar agaji na ƙasa, Ustaz Muhammad Muhammad, Honorable Commissioner na sufuri na jihar Filato. Allahu akbar. Gashi yadda kuke gani yana gabatar da wa'azi sanye da uniform na agaji a jikin shi. Allahu akbar. Abun farin ciki.
To a rayuwar duniya idan ya tashi kyautar imani baya ba da shi haka kawai da kowa da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yu'ti al-imana illa liman yuhib. Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Dan haka mu dinga tuna cewa lallai Allah yana so. Tun da ya ba mu kyauta mafi daraja, tun da ya ba mu imani, wannan alama ce ta nuna cewa Allah yana son ka. Ko da kuɗi a aljihunka, ko kana da mukami, ko kana da sarauta, ko ba ka da shi, ko ba ko sisi a aljihunka, ka tuna cewa Allah na son ka. Wannan zai ƙara maka nutsuwa a cikin rayuwa. Ka tuna cewa Allah ya maka babban kyauta mafi daraja da ɗaukaka, imanin da ya baka, wannan zai ƙara maka nutsuwa a cikin rayuwa. Dan haka bari ka tuna wannan babban ni'ima, muna ƙoƙarin yadda za mu tsare ta, da yadda za mu ciyar da ita gaba, da yadda za mu gane a kanta. Dan haka hanya ta ɗaya addu'a, mu roƙi Allah rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
Mu zama muna masu roƙon Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala cewa kada ya karkatar da zuciyoyinmu bayan ya mana wannan babban kyauta ya kinsa mana imani a cikin zuciyarmu. Mun zamanto a kan tafarki na shari'a na addinin musulunci tare da koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu riƙe wannan abu da kyau, mu roƙi Allah kada wannan abu ya lalace. Kada zuciyarmu ta karkata ta bar abin da yake na imanin nan da shari'ar da Allah ya ba mu. Bayan mun samu wannan shari'a daga wurin Allah kyauta wanda ba wayanka ba, ba dukiyarka ba, ba ƙarfinka ba, a'a zaɓi daga Allah.
Wanda Allah ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana Allah baya ba da imani ba sai ga wanda Allah ya yi su. Ya kamata ka zama mai gode wa Allah akan wannan ni'ima na imani da ya baka. Ya kamata ka zama mai ƙoƙari ka ƙara imanin ka. Ya kamata ka zama mai ƙoƙari ka da imanin ka. Wanda imani yana ci gaba yana ƙaruwa a wurin wanda yake ya riƙe imani da kyau kuma yana yin aikin ƙara imani. Kuma imani yana raguwa a wurin wasu, imani yana samun rauni a wurin wasu saboda ba sa yin ayyukan da za su ƙara musu imani.
Ga ta bakon tafiya gayya.
Don haka malam da risala ya nuna al-imanu yazidu wa yanqus.
Allah.
Imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Yazidu bi ziyadati al-a'mal, yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki. Wa yanqusu bi naqsiha, imani yana raguwa da raguwar aiki. Da za ka waɗannan irin ayyuka, ayyukan na alkhairi, abubuwan da Allah ya mana umarni, abubuwan da Allah ya gargaɗe mu kar mu aikata mu nisanta. In kai waɗannan za ka samu wato ƙaruwar imani. Kuma mu'amalar mu kuma mu yi abin da Allah yake so ya yarda da shi, mu kyautata wa abokan hulɗarmu da abokan zaman. Kuma ka zama to haka sai imani ya zama yana ƙara ƙarfi a cikin zuciyarmu. Allah ka rayar da mu akan imani, ka tabbatar da mu akan imani, ka tabbatar da imani a zuciyarmu.
Sadiq.
Idan ajalin ya zo, ya Allah ka azurta mu da cikawa da imani. Daga cikin aikin da mutum zai yi ya taimaki kanshi wurin imani kamar yadda na faɗa akwai addu'a.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi imani matabbatarsa a zuciya ne. Tun da zuciya ce kuwa sai ya ce mana ita zuciya kuma ta ɗan adam tana tsakanin yaƙoƙin Ubangiji, yana da rahama. Yana sarrafa su yadda ya ga dama. Da haka mutum na iya wayan gari yana da imani kafin rana ta faɗi ya zama ba imani. Saboda musibu da bala'o'i da suke cikin irin wannan zamani da muke ciki. Ko mutum ya zo da yamma yana da imani kafin gari ya waye ya zama ba shi da imani. Dan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyoyin bayi suna tsakanin yaƙoƙi na mai rahama. To kallibu ha kaifa yasha, yana juya zukatan da yadda ya ga dama. Kaga Allah ya ga dama sai mutum ya waye gari ba shi da imani. Allah ka tsare. Allah yadda ka zaɓe mu kamar wannan kyauta na imani, Allah ya tabbatar da mu a kan imani. Wani kuma da yamma yana da imani kafin gari ya waye ya zama ba shi da imani.
Allah ya ƙara lafiya.
Da haka roƙi Allah ya tsare mana zuciyoyinmu mu tabbata kan wannan imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi addu'a ya ce Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atika. A wata ruwaya ya ce ala dinika. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yake addu'a roƙon Allah ya tabbatar da zuciyar shi, ya karkatar da zuciyar shi zuwa ga tabbatuwa a kan imani. To kai ɗan uwana, ai mu muka fi cancanta a cikin addu'o'inmu mu zama muna roƙon Allah tabbata a kan imani. Daga cikin hanyar da take taimakon mutum ya tabbata a kan imani akwai sauraron wa'azi da aiki da abin da aka faɗa a wurin wa'azi. Idan ka ga wurin wa'azi aka yi wa'azi, ka saurari wannan wa'azi, to ka sa a cikin aiki. In ka sa a cikin aiki, ka samu alkhairin duniya da na lahira. Za ka samu lada mai girma daga wajen Allah. Za ka samu shiriya da tabbata a kan tafarki mai kyau a wurin Allah. Sannan ranar lahira Allah zai ɗaga darajar ka, ya sa ka a cikin jerin annabawan Allah, mutanen kirki, siddiƙai da shahidai da waɗanda suke da ƙololuwar daraja a cikin aljanna. Saboda albarkacin ka rayu a kan imani, ka rayu a kan shari'a, ka yi aiki da abin da ake karantar da kai a wurin wa'azi. Suratul Nisa'i Allah yana cewa da ƙarshen ayat walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita.
لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Wa idhan la'ataynahum
وإذا لآتيناهم بفضلنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
wa la'hadaynahum. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, wato da mutane suna aikata abin da ake musu wa'azi da shi, su sanya a cikin aiki, su zama to suna aiki da wannan abu, da kana khairan lahum, da ya zama to wannan abu alheri ne a gare su duniya Da lahira. Wa ashadda tasbita, kuma da ya zama to hanya na tabbatuwa a kan imani. Wala hadainahu siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ka tabbatar da mu akan imani, ka ba mu ikon yin aikin da zai zama sanadin karuwar imani a gare mu, da kare mu daga lalacewar imani. Idan ajalin mu ya zo, ka azurta mu da cikawa da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kansa. Alhamdulillah, mun saurari sakataren majalisar agaji ta ƙasa baki ɗaya kuma kwamishinan sufuri na jihar Plateau, Honorable Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu wanda za mu kira domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shi ne uban tafiya uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato fadilatu Sheikh Muhammad Afani Yahaya Jingir, shi ne zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdullahi Babba Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar fadilatu Sheikh.
Ta can ne sai ku fita da wayan nan da.
Wanne ne hanya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركين الظانين بالله ظن السوء عليه، ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عزيزا حكيما.
Uban tafiya uban gayya ya hau mimbari domin ya karantar da mu kamar yadda ya saba a koda wani lokaci idan an zo irin wannan wa'azi na ƙasa da ƙasa.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allahu akbar.
صدق الله العظيم.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يا جماعة المسلمين، kamar yadda.